Miji amana ne a wajenki, ke amana ce a wajen miji, kishiyarki amana ce a wajenki, ke amana ce a wajen kishiyarki, ɗanki amana ne a hannunki, ke a matsayinki ta uwa amana ce a hannun shi, ɗan kishiya amana ne a wurinki, shi ma ke amana ce a wurin shi, makwabci amana ne a wajen makwabcinsa, ɗan uwa amana ne a wajen ɗan uwansa, mai gida amana ne a wajen yaron gida, yaron gida amana ne wajen mai gida, mara lafiya amana ne a hannun likita, likita amana ne a hannun mara lafiya, masu kawo ƙara amana ne a hannun alƙali, alƙali amana ne a hannunsu, shugaba amana ne a wajen wayanda yake shugabanta, wayanda ake shugabanta amana ne a wajen shugaba. Dukkan sanda aka samu wata alaƙa tsakanin wannan da wannan, amana ta shigo. Idan ba a riƙe wannan amana ba, sai Allah ya tambaya ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce amana inda take da matsala, ba za ta ci kwalaka a filin kiyama ba sai ta barka ka hau kan siradi. Sai ka hau kan me? Siradi. Tana kallon ka kana ta bilimbituwar ka a filin kiyama, ba za ta zo inda kake ba, sai ta bari sai ka hawo siradi. Shi kuma siradi kamar igiyar shanya ne a saman wutar jahannama, yana lilo, bai kai igiyar shanya kauri ba, bai kai gashin kai kauri ba, ya fi reza kaifi, kuma lilo yake yi. Kuma nan ne inda ake tattakawa a tafi aljanna. Ba wata hanyar zuwa aljanna banda wannan hanyar, kuma ƙasa wutar jahannama ce. Abinda amana take yi, za ta bari sai kin hawo, yana lilo, kina daddafawa, rabbi sallim sallim, sai ki samu amana ta tare ki, ta ce to ni ce amana da aka baki a duniya, kika ci kika cinye, to za ki ga tsiya, yi amaina ko in turo ki. An shiga matsala ko ba shiga matsala ba? An shiga matsala. Duk sanda aka baka amana, yi ƙoƙari ka rabu da ita lafiya. Idan ba haka ba, sai ka yi karo da ita akan siradi. Malamai suka ce amma amana mafi girma cikin irin waɗannan amanoni ita ce amana ta shugabanci. Ita ce amana ta me? Ta shugabanci. Shi yasa ba kowane sakare ake zaba shugaba ba, ba kowane sakare ba.